The Sokoto State government says it is making necessary arrangements for this year's Ramadan feeding program. Muslims Ummah urged to fast during the month of Sha'aban to earn Allah's mercies. Senator Aliyu Magatakarda Wamakko to register 5,000 orphans across 23 local government areas of Sokoto State for this year's Sallah special package. Hello everyone and welcome to Alu TV News today, Friday, 7th of February 2025. It is also the 8th of Sha'aban, 1446 after the Hijrah of the Prophet, peace be upon him. Amen. I am Amina Hassan Gumi with the news. You are welcome once again. The Sokoto State government says it has made adequate provisions for this year's Ramadan feeding program. Governor Ahmed Aliyu gave the assurance while presiding over the commissioning of remodeling and upgrade of Rugawuru Juma'at Mosque in the Wamakko local government area. Our government house correspondent Nasir Abubakar Kiri reported that the mosque was commissioned by Emir of Argungu Alhaji Samaila Muhammad Mera, which signaled the commencement of the commissioning of several mosques renovated in the state by Ahmed Aliyu-led administration.
This year's program, according to the governor, will be a special one as local government areas will also benefit from the gesture. On the other hand, the preparation was also expanded to include the provision of carpets and renovation of Tafsir Mosque, as well as sponsoring Tafsir throughout the holy month.
Apart from giving the worshippers centers due attention, we are also focusing on ridding our society from sinful acts, immorality, and all other social vices that our religion prohibits.
Governor Ahmad Aliyu, while flagging off the Sheikh Abdullahi Fodio Jum'at Mosque, appreciated the contracting firm and its partners for executing the quality work according to specification. He recalled that his administration has embarked on renovation and remodeling of numerous mosques, out of which some are completed while others are ongoing. The governor further explained that religious affairs will continue to receive utmost attention as one of his nine-point innovative agenda and in fulfillment of his campaign promises.
As Ramadan fast draws nearer, we have made adequate provision for our Ramadan feeding programs in the state. This initiative is designed to support our communities during the holy month of Ramadan.
The special guest of honor and the Emir of Argungu, Alhaji Samaila Muhammad Mera, commended the state government for its giant stride in uplifting the Islamic cause in the state. He recalled that the mosque, which was constructed all over a decade ago, needed repairs before remodeling project. Earlier, the State Commissioner for Religious Affairs, Associate Professor Jabir Sani Maihula, said the present administration has attracted several commendations from ulamas for its effort to promote religious affairs. Professor Maihula said the state government gave the newly established State Hisbah Board the upper hand to address immorality by the laws of the land. Also explained that the committee set up by the ministry to supervise the 90 Jum'at Mosque benefited from monthly cash allocation has expressed satisfaction over their performance. He, however, charged them to sustain the tempo and others to address some gray areas like toilet maintenance and sanitation of the premises of the mosques. In their separate remarks, the representative of the Sultan of Sokoto, Professor Sambo Wali Junaid, and the Chief Imam of the mosque, Dr. Umar Boyi, enjoined Muslim Ummah to prioritize the five daily congregational prayers and the fasting of Sha'aban to attract reward from Allah. The Chief Imam said the lesser fasting served as a test run for the holy month of Ramadan. The governor was later conducted around the premises of the mosque to inspect the upgraded facilities. Reporting from Government House Sokoto, I am Nasir Abubakar Kiri.
As the month of Sha'aban started, Muslim Ummah have been advised to fast in the month to earn Allah's continued blessings and mercies.
Chief Imam of Sheikh Abdullahi Gwandu Juma'at Mosque, Rugawuru of Wamakko Local Government Area of the state, Dr. Umar Boyi, made the call during his Friday sermon. Jamilu Musa Maishanu has more on the story.
The Imam said fasting during the month of Sha'aban will prepare the mindset of mankind toward the month of Ramadan. The Imam said fasting is for God Almighty, hence its rewards cannot be quantified. Dr. Boyi advised Muslims to ensure they carried over their previous fasts owing to them before the coming of the month of Ramadan. He also revealed that Islam discouraged observance of the fast in the month of Sha'aban when it reached half, but those who engage in weekly fasting are allowed to observe it even a day before the month of Ramadan. The Imam expressed gratitude for the way the mosque was remodeled by the state government led by Ahmad Aliyu Sokoto, even as he prayed to Almighty Allah to reward him and his political mentor, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko.
وصح عن عائشة رضي الله عنها فيما رواه البخاري ومسلم أنها سئلت عن صوم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من شهر أكثر من شعبان، وإنه كان يصوم شعبان كله، وفي رواية إلا قليل، وفي رواية يصله برمضان. فبادروا أيها المسلمون بالاقتداء بنبيكم بإكثار صيامه شعبان، حتى إذا رفع أعمالكم إلى ربكم رفع وأنتم صائمون.
The Imam also prayed for a better nation and prosperous Sokoto State. He later led two Jumu'at Raka'at prayers.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر.
The prayer had in attendance the state governor Ahmad Aliyu Sokoto, Speaker Sokoto State House of Assembly Tukur Bala Bodinga, Secretary to the Sokoto State Government Muhammad Bello Sifawa, Head of Service Suleiman S. Fulani Ahmadu, Chief Judge Muhammad Saidu Sifawa, Grand Kadi Shu'aibu Sodangi Achida, and top government officials. Others are the representative of the Sultan of Sokoto, Professor Sambo Wali Junaid, the Emir of Argungu, Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, traditional rulers, ulama, politicians, and head of security agencies, among many worshippers. Jamilu Musa Maishanu, Alu TV News.
The Sultan of Sokoto, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar, has appointed Dr. Muhammad Jabi Kilgori, one of his senior counselors, to represent him and the Sultanate Council in all decision-making and implementation of Agile programs and its activities in the state. This development came when the Sultan received the Agile State Coordinator, Dr. Mansour, and other management team members who paid him an advocacy visit at his palace. The monarch expressed appreciation for the Agile team's performance in the state and commended their foresight in implementing the project as scheduled. He urged them to intensify efforts to tackle the challenges facing female child education, aiming to achieve significant success in the state. The Sultan also advised the state management team to organize town hall meetings at the senatorial district and National Assembly constituencies to enlighten people on the importance of girl child education. Earlier, Dr. Mansour stated that the visit was part of Agile's advocacy activities for traditional and religious leaders. Dr. Mansour expressed gratitude for the Sultan's support and contribution to the Agile project, acknowledging his significant role in promoting the project across the country. He called on the residents to support the project, emphasizing its importance in promoting education and improving the lives of girls in the state. Don't forget, you are watching Alu TV News from Sokoto State of the Caliphate. You can also watch us on our social media handles, YouTube channel at Alu TV News, on our Facebook page. You can also view us at Alu TV News. The news will continue.
The Sokoto State Government, under the leadership of Governor Ahmed Aliyu Sokoto, has initiated a free rice distribution program to ease economic burdens on its citizens. The Free Rice Distribution Committee in Sokoto North Local Government launched the program in the area. The chairman of the committee, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, stated that this will prioritize the elderly, orphans and refugees, as reported by our correspondent, Rabiu Abdullahi Wakili. His report.
Chairman of the committee, Ambassador Abubakar Shehu Wurno, stated that this program will assist the elderly, orphans and refugees, even as he appealed to beneficiaries to continue supporting the government in improving the lives of Sokoto State people. Approximately 20 bags were allocated to orphans, 20 bags to refugees, and 30 bags to elderly, totaling 70 bags per ward in the local government area. While speaking, chairman of the Sokoto North Local Government, Jamilu Umar Gusta, expressed gratitude to the Sokoto State government, stating that the program will greatly benefit his local government community. He urged the beneficiaries to support the government in enhancing the well-being of the state resident. Shortly after launching of the program, the chairman of the committee and his team distribute rice to two IDP camps, one in Gandu behind Haja Halima Market, as they received 50 bags, and the other one at vegetable market known as Ramen Kura, which received 150 bags. The committee called for the community to cooperate while distributing the commodity. The delegation comprised the vice chairman of the Sokoto North Local Government, Alhaji Kabiru Muhammad Ajia, and the Sokoto North Local Government APC Party Chairman, Honorable Al-Mustafa Tsoho Kwandawa, among others. Some beneficiaries expressed happiness and prayed for the state government's success. Reporting for Alu TV News, I am Rabiu Abdullahi Wakili.
Aliyu Magatakarda Foundation, in collaboration with the Muslim World League Office, has flagged off a screening and registration exercise of 5,000 orphans across 23 local government areas in Sokoto State. Naziru Alhaji Sani reports that various guardians have expressed appreciation for the compassionate efforts of Senator Aliyu Magatakarda Wamakko in supporting the orphans. His report.
At the Sokoto South Local Government Secretariat, the state coordinator of the Muslim World League, Bashar Muhammad, along with his entourage, including the permanent secretary, Ministry of Environment, Mustafa Abubakar Alkali, were received by the chairman of the local government, Ya'u Muhammad Danda. The chairman assured of his full support to ensure the smooth execution of the exercise. Similarly, in Sokoto North Local Government, the chairman of the area, Jamilu Umar Gosta, reaffirmed his commitment to support the initiative. The coordinator of the exercise, Bashar Muhammad, disclosed that the initiative aimed to support orphans who have lost their parents, ensuring they receive an education and live a comfortable life like any other children. He further stated that following the successful execution of the exercise in these two local government, the initiative will be sustained and extended to other local government.
And one of the fundamental work of this organization is the giving out the sponsorship or scholarship to orphans and less privileged in Sokoto State, which initially we started with 11 local government across the state.
Permanent Secretary Mustafa Abubakar Alkali noted that this initiative has been in existence for over 18 years in the state.
He has been giving scholarship, he has been doing so much that a living politician, a leader of his caliber, well, I cannot cite a second person in the entire northern region.
So, however, given the increasing population, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko decided to expand the number of the sponsored orphans to 5,000, ensuring more children receive educational support. Some orphans interviewed indicate that they are highly intelligent and brilliant children.
A, B, C, D, E, F, G.
That has been the report.
Traditional rulers in Sokoto South Local Government Area of the state have been urged to give their contributions in addressing lingering out-of-school children in their area. Bashar Sudangi reports that the call was made at the stakeholders' engagement meeting presided over by the chairman of Sokoto South Local Government, Ya'u Muhammad Danda, at the council secretariat in Sokoto. His report.
The meeting marked the measures taken in addressing issues of out-of-school children across the state. In his remark, the chairman of Sokoto South Local Government, Ya'u Muhammad Danda, expressed gratitude to the organizers of the meeting, even as he equally emphasized the importance of education in the society. The chairman lauded the contributions of the traditional institutions in the area and urged them to double their effort. Ya'u Danda commended the immense support by the state governor Ahmad Aliyu and the APC leader in the state, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, toward developing the education sector in the state in general. He highlighted some of the achievements recorded so far in the education sector since the inception of the present administration, which includes school enrollment programs and the renovation of some selected schools, among others. He, however, reiterated his readiness to give his support toward propagating education in the area and the state as a whole. Earlier speaking, the Deputy Director of Mobilization, State Universal Basic Education Board, Faruku Muhammad Dogondaji, disclosed that the meeting was summoned to seek collaboration with the traditional rulers to improve the education sector, considering the role they played in the society. He added that the meeting will go a long way in addressing the issues related to out-of-school children and the importance of education in the society. Dogondaji emphasized the importance of inclusiveness in education system, irrespective of gender, disability and ethnicity. In their separate remarks, the representatives of the Sarkin Yaƙin Gagi, District Head of Tudun Wada, and Baraya Zaki, they all reaffirmed their continuous support in achieving the set objectives. The event had in the attendance of member representing Sokoto South 1 at the State Assembly, Mustapha Abdullahi, APC chairman in the area, Bello Mainasara, among others. That has been the report. I am Bashar Sudangi, reporting for Alu TV News.
That ends the news at this time, but before we go, another look at the main points that made the headlines. We reported to you that the Sokoto State government hinted that it is making necessary arrangements for this year's Ramadan feeding program. Governor Ahmed Aliyu made this known during the commission of the Rugawaru remodeling Juma'at Mosque in the state. We also told you that Muslims Ummah have been urged to fast during the month of Sha'aban to earn Allah's mercies. Chief Imam of Sheikh Abdullahi Fodio Mosque, Rugawaru, Dr. Umar Boyi, made the call during his Friday sermon. We also brought you that a member of the Muslim World League, Senator Aliyu Magatakarda Wamakko, has commenced the registration of 5,000 orphans across 23 local government areas of Sokoto State as part of the preparation to provide them with this year's Sallah special package. That has been the news on behalf of the news editor Bashar Abubakar and the production team. I am Amina Hassan Gumi saying stay tuned for the Hausa version coming up shortly. Thanks for watching.
Gwamnatin jihar Sokoto ta bayyana cewa tana gudanar da shirye-shiryen soma ciyarwar azumin watan Ramadan. An buƙaci al'ummar musulmi da su kasance masu azumtar watan Sha'aban domin samun ɗimbin falalar da ke a cikin watan. Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya soma yin rijistar shirin ɗaukar marayu 5,000 a ɗaukacin ƙananan hukumar mulki 23 da ke nan Sokoto domin tallafa musu na gudanar da shagulgulan wato ƙaramar sallah da ke tafe. Masu kallo, lale marhaban da kasancewa da ku a labarun Alu TV. Yau dai muna Juma'a 7 ga watan Fabrairun 2024, daidai da 8 ga watan Sha'aban na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina.
Sunana Aminu Alhussein Amanawa. Gwamnatin jihar nan ta Sokoto ta bayyana cewa ta gudanar da ko kuma tana kan gudanar da tsare-tsare na musamman domin shirin nata na ciyarwa a lokacin azumin watan Ramadan. Gwamnan jihar ta Sokoto, Dr. Ahmad Aliyu, shine da ya bayar da tabbacin hakan lokacin da ya jagoranci ƙaddamar da sabon masallacin Juma'a na wato Abdullahi bin Fodio da ke unguwar Gawaru a ƙaramar hukumar mulkin Wamako da ke nan Sokoto. Wakilinmu na fadar gwamnatin jiha, Nasir Abubakar Giro, ya rawaito mana cewar ƙaddamar da masallacin, Sarkin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera ne ƙaddamar da shi, abin da ke nuni da suma ƙaddamar da masallatayen Juma'a da gwamnatin jiha ta gina ko kuma ta yi wa garan bawul a nan Sokoto. Ga rahoton wakilinmu na fadar gwamnatin.
Aikin buɗe bakin na wannan shekarar, a cewar gwamnan, zai kasance na musamman a daidai lokacin da aka faɗaɗa shi, musamman a yankunan ƙananan hukumomi da su ma za su amfana da wannan shirin. A ɗaya gefen, shirye-shirye sun kankama inda za a faɗaɗa su ta yadda za a kuma za a samar da darduma da kuma gyaran masallatan da za a gudanar da tafsiran azumi da ma kuma ɗaukar nauyin tafsiri a cikin watan mai alfarma na Ramadana. Gwamna Ahmad Aliyu, a daidai lokacin da yake ƙaddamar da wannan aiki na masallacin na Sheikh Abdullahi Fodio da ke Rugawaru, ya kuma yaba wa kamfanin da ya yi kwangilar wannan aiki akan aiwatar da aiki mai kwakwaro daidai da yarjejeniyar da aka kulla da shi. Gwamna ya ce gwamnatinsa ta dukufa wurin gyara da kuma zamanantar da manyan masallatan Juma'a daban-daban, inda a hali yanzu an riga an kammala wasu daga cikinsu yayin da ake kan gudanar da wasu. Daga nan sai bayyana cewa al'amari na ci gaban addinin Musulunci zai ci gaba da samun kulawa a matsayinsa na ɗaya daga cikin muhimman ƙudurori tara da gwamnatinsa ke baiwa fifiko da kuma cika alƙawarin da ya ɗaukarwa jama'ar jihar nan yayin yekuwar neman zaɓe.
Wannan kuma ya zama wajibi domin jihar Sokoto, kamar da muka sani, ita ce jiha ta farko a faɗin Najeriya da ya kamata a ce tana jagoranci ga duk abin da shahi addini a faɗin wannan ƙasa tamu. Haka kuma ba mu da wani addini wanda ya wuce wannan addini a faɗin wannan jiha. Saboda haka ya zama wajibi mu ba da fifiko ga addini a faɗin wannan jiha.
Shi kuwa babban bako mai jawabi a wurin taron, Mai Martaba Sarkin Argungu Alhaji Sama'ila Muhammad Mera, ya yaba gwamnatin jihar Sokoto akan ƙoƙarin da take yi na daga martabar addinin Musulunci a faɗin jihar nan. Ya bayyana cewa wannan masallacin da aka gina fiye da shekaru 10 da suka gabata ya kasance cikin wani yanayi kamin gudanar da wannan aiki na faɗaɗa shi.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Kuma Allah shi karɓa ya sa cikin ma'auni naku da na iyaye da dukkan wanda ke da hannu cikin wannan aiki na alheri.
Allahumma amin.
Sani Mai Hula ya ce gwamnati mai ci ta Dr. Ahmad Aliyu tana ci gaba da samun yabo daga malaman addini na ciki da wajen jihar nan kan yadda take taimakawa lamuran addini. Farfesa Mai Hula ya ce sabuwar hukumar Hisba da aka inganta kwanan nan an ba ta wuƙa da nama domin tabbatar da da'a a cikin al'ummar jihar Sokoto daidai da dokokin ƙasar nan. Kazalika ya bayyana cewa shi ma kwamitin nan da ma'aikatarsa ta kafa domin rangadin masallatai kimanin 90 waɗanda suka amfana da tallafin kuɗin gudanarwa na wata-wata ya gabatar da rahotonsa, inda ya bayyana gamsuwa akan yadda masallatan ya ci gaba da aikin da aka buƙace su. Duk da haka ya buƙace su da su ɗore da wannan ƙoƙarin, inda kuma ya kira ga waɗansu daga cikinsu da su shawo kan wasu matsaloli da ƙalilan da aka lura da su, waɗanda suka haɗa da rashin tsabtar banɗaki da kuma tsabtace harabar masallatansu.
Kasan wannan welfare akwai tallafi da aka bai ga marasa galihu, tallafi da aka bai ga wanda suka samu haɗari a gidajensu na gobara.
Yin azumin nafila musamman a wannan watan nashi a bana kamar wani yin
Samun ɗimbin falala da ke a wannan watan. Babban limamin masallacin Juma'a na Sheikh Abdullahi Gandu da ke unguwar Waru a nan birnin Sokoto, Dr. Umar.
A cikin watan Sha'aban yakan daidaita tunanin ɗan adam zuwa ga watan Ramadana. Limamin ya ce azumi na Ubangiji Maɗaukaki ne, saboda haka ladansa ba za ta ƙidayu ba. Dr. Boyi ya shawarci musulmi da su gabatar da azuman da ake biyar su kafin shigar watan Ramadana. Ya kuma bayyana cewa Musulunci yana azumtar watan Sha'aban idan ya kai tsakiya, sai dai ga masu azumin sati-sati za su iya yi ko da gobe za a fara na watan Ramadana. Limamin ya nuna godiyarsa ganin yadda gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin Ahmad Aliyu ta sauya fasalin masallacin, ya kuma yi addu'ar Allah ya biya su shi da jagoran siyasar Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko. Limamin ya kuma yi addu'a ga al'ummar ƙasa da kuma jiha baki ɗaya.
An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, me yasa ake yawan azumin Sha'aban fiye da kingin watanni? Manzon Allah ya ce saboda Sha'aban wata ne tsakanin Rajab da Ramadan, sai ya zan ba a kula mai sosai. In an yi azumin watan Rajab, sai a zan ba a kula ba, sai lokacin Ramadan ya zo a ci gaba da yi. Saboda haka nake azumi ne. Sa'an nan dalili na biyu, in ji manzon Allah, wata ne wanda ake ɗaukaka ayyukan bayi, a nuna mu Ubangiji ga aikin wani, ga aikin wani. Saboda haka ina son ko da aka nuna mu Ubangiji aiki na, a nuno ni ina azumi. Bayan Allah, ku yi ƙoƙari ku yi koyi da manzonku, annabinku Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Daga baya ya jagoranci sallar raka'a biyu.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. الله أكبر.
Sallar ta samu halartar gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu, kakakin majalisar dokokin jihar Sokoto Tukur Bala Bodinga, sakataren gwamnatin jihar Sokoto Muhammadu Bello Sifawa, shugaban ma'aikatan jihar Suleiman S. Fulani Ahmadu, alƙalin alƙalai Muhammad Sa'idu Sifawa da babban kadi Shu'aibu Sudangi Acida, haɗi da manya-manyan ma'aikatan gwamnati. Sauran kuma su ne wakilin Sarkin Musulmi Farfesa Sambo Wali Junaid, Sarkin Argungu Sama'ila Muhammadu Mera da sarakunan gargajiya, malamai, 'yan siyasa, shugabannin hukumomin tsaro da sauran masallata. Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Musa Mai Shanu, labaran Alu TV.
Mai alfarma Sarkin Musulmin Daular Usmaniya Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar ya naɗa Dr. Muhammad Jabi Kilgore, ɗaya daga cikin 'yan majalisarsa, a matsayin wanda zai dinga wakiltar masarautar a duk wasu lamura da suka shafi ɗabbaƙar da shirin nan na tallafawa domin ingantar da ilimin 'ya'ya mata na Agile a jihar Sokoto. Bayyanawa dai na zuwa ne lokacin da mai alfarma Sarkin Musulmin da ci gaba. A don haka ya buƙaci ayarin shirin da su matsa ƙaimi domin magance ƙalubalen da ɓangaren ilimin 'ya'ya mata ke fuskanta, wanda ke da manufar samar da sauyi a jihar Sokoto. Haka ma mai alfarma Sarkin Musulmi ya buƙaci shugabannin gudanarwar shirin da cewa su gudanar da wani taron gudanar da jin ra'ayin jama'a, musamman a yankuna uku na 'yan majalisar tarayya, domin ilmantar da al'umma dangane da muhimmancin da ke ga ilimin 'ya'ya mata. Tun da farko da yake magantawa, jami'in shirin na Agile a jihar Sokoto Dr. Mansur Isa Buhari ya bayyana cewa ziyara na daga cikin ziyarukan da sukan kai ga uwayen ƙasa da ma shugabannin addinai domin neman goyon bayan su. Dr. Mansur ya bayyana jin daɗinsa dangane da goyon bayan da haɗin kan da shirin yake samu daga mai alfarma Sarkin Musulmin, da bayyana cewa ba makawa wannan zai tallafa wajen ci gaban shirin a faɗin ƙasar nan. A haka ya buƙaci al'umma da a koda yaushe su ba shirin muhimmanci, musamman ta tallafawa domin ciyar da sha'anin ilimin 'ya'ya mata a jihar Sokoto gaba.
Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin Gwamna Ahmad Aliyu ta fito da wani shiri na bayar da tallafin shinkafa ga marasa ƙarfi domin sauƙaƙa musu na halin matsin rayuwa da al'umma suke fama da shi. Wannan dai na zuwa dai yayin ƙaddamar da shirin da aka yi a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Arewa. A cewar shugaban kwamitin, Ambasada Abubakar Shehu Mai Wurno, wannan na da manufa ne na tallafawa dattawa da marayu da ma 'yan gudun hijira, kuma yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Rabiu Abdullahi Wakili.
Shugaban kwamitin, Ambasada Abubakar Shehu Wurno, ya bayyana cewa wannan karon shirin zai taimaka wa tsofaffi, marayu da 'yan gudun hijira, kamar yadda ya yi kira ga waɗanda suka ci gajiyar shirin da su ci gaba da bawa gwamnati goyon baya wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto. Kimanin buhu 20 ne aka warewa marayu, buhu 20 ga 'yan gudun hijira da kuma buhu 20 ga tsofaffi. Jimillar buhu 70 a kowace mazaɓa a ƙaramar hukumar.
Sannan wannan shinkafar za ta zo ne a kyauta, kuma ta ƙunshi marayu su samu wannan shinkafa su ma saboda Allah, in ji mai girma gwamna.
Ke jawabi, shugaban karamar hukumar Sokoto ta Arewa, Jamilu Umar Gosta, ya bayyana godiyarsa ga gwamnatin jihar, inda ya bayyana cewa shirin zai amfani al'ummar karamar hukumarsa matuƙa. Ya buƙaci waɗanda suka ci gajiyar tallafin da su marawa gwamnati baya wajen inganta rayuwar al'ummar jihar Sokoto.
Kuma za mu bi wannan abun, musamman yanzu akwai marayu, kowa ya san abin da a haƙƙi na marayu. Ba haka da Allah muna kira a kai abin nan inda ya dace. Duka abin da mai girma gwamna ya kawo ya ce a yi, to a yi mishi abin nan yadda yake so ne. Wato in aka kawo shiri an ka ce ma mai girma gwamna ya kawo shi, an ka baka lokaci ka tsaya kai tunani, sai ka daɗe kana tunani ka ga cewa waya ma an kai an ka zauna aka irin wannan tunani. So do Allah mu ci gaba da bashi goyon baya, insha Allah za mu ga irin waɗanga shiruka waɗanda ma ba mu yi tunani ba.
Jim kaɗan bayan ƙaddamar da shirin, shugaban kwamitin da tawagarsa sun raba shinkafa ga wasu sansanin 'yan gudun hijira guda biyu, da ɗaya da yake unguwar Gandu a bayan kasuwar Hajiya Halima, yayin da suka karɓi buhu 50, ɗaya kuma a kasuwar kayan lambu da aka fi sani da Ramin Kura, wanda ya karɓi buhu 150. Kwamitin ya buƙaci al'umma da su ba da haɗin kai wajen raba kayayyakin. Tawagar ta haɗa da mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, Alhaji Kabiru Muhammad Ajiya, da shugaban jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Sokoto ta Arewa, wato Honorable Almustapha Tsoho Kwanda, da sauransu. Wasu daga cikin waɗanda suka ci gajiyar tallafin sun bayyana farin cikinsu tare da addu'o'in samun nasara ga gwamnatin jihar.
Wannan tausayi sun ka tausaya mana, Allah tausaya masu.
To Allah saka mashi da alheri, kuma Allah ba mu kwanciyar hankali ƙasashenmu duka Najeriya gaba ɗaya.
Ƙarshen rahoton kenan, sunana Rabiu Abdullahi Wakili.
Gidauniyar Aliyu Magatakarda Foundation haɗin gwiwa da Majalisar Kula da Harkokin Addinin Musulunci ta Duniya sun ƙaddamar da wani shiri na soma tantance marayu kimanin 5,000 da ke ɗaukacin ƙananan hukumomin mulki 23 da ke jihar nan ta Sokoto. Wakilinmu Naziru Alhaji Sani ya rawaito mana cewar tuni dai da maga'isan wasu daga cikin marayun suka soma san barka dangane da wannan matakin da wato sanatan ya ɗauka domin tallafawa rayuwar al'umma. Ga rahoton Nazirun.
Jami'in Majalisar Haɗin Kan Musulmi ta Duniya reshen jihar Sokoto, wato Bashir Muhammad, tare da tawagarsa, ciki har da babban sakataren ma'aikatar muhalli, wato Mustapha Abubakar Alkali, ne suka samu tarba daga shugaban karamar hukumar, wato Ya'u Muhammad Danda. Shugaban hukumar ya ba da tabbacin ba da cikakken goyon bayansa domin ganin an gudanar da shirin cikin sauƙi. Haka kazalika a karamar hukumar Sokoto ta Arewa, shugaban karamar hukumar, wato Jamilu Umar Gosta, ya jaddada kudurinsa na marawa shirin baya. Jami'in shirin, wato Bashir Muhammad, ya bayyana cewa shirin na da nufin tallafawa marayun da suka rasa iyayensu don tabbatar da sun sami ilimi da rayuwa mai daɗi kamar sauran yara.
Daga baya mai girma sanata, sanin ganin alfanun wannan program da aka yi, ya kira ya yi alkawalin cewa yanzu za a faɗaɗa wannan program a faɗin local government 23 da a gare mu a jihar Sokoto. Ya ba da umarni na cewa kowace local government a je a zaƙulo marayu na haƙiƙani kuma tsakani da Allah.
Ya ci gaba da cewa bayan nasarar gudanar da shirin a waɗannan ƙananan hukumomin biyu, za a faɗaɗa shirin har zuwa sauran ƙananan hukumomi. Babban sakatare, wato Mustapha Abubakar Alkali, ya bayyana cewa an kwashe sama da shekaru 18 ana yin wannan shirin a faɗin jihar nan. Sai dai bisa la'akari da yadda yawan jama'a ke karuwa, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko ya yanke shawarar faɗaɗa adadin marayun da ake ɗaukar nauyin su zuwa 500, ta yadda za a samu ƙarin tallafin karatun.
Ba aikin marayu ɗaya kawai ake yi ba, akwai gine-ginen masallatai na hamsu salawati, akwai na Juma'a, akwai riyoji da ake yi da wasu muradu da buƙatun da suka shahi al'umma na musulmi.
Wasu marayu da aka zanta da su sun bayyana basira da kuma ƙwazonsu.
A B C D E F G.
An buƙaci sarakuna a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu da cewa su bayar da goyon baya domin kawar da matsalar yawan yaran da ba sa zuwa makaranta a ƙaramar hukumar. Bashar Sodangi, wakilin muke nan, ya rawaito mana cewar buƙatar hakan na zuwa ne lokacin wani zama na musamman da shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Ya'u Muhammad Ɗanɗa, jagoranta a sakatariyar ƙaramar hukumar da ke nan birnin Sokoto.
Taron, wanda yake da manufar nuna irin ƙoƙarin da ake yi wurin shawo kan matsalar yara waɗanda ba su zuwa makaranta a faɗin jihar nan. A jawabinsa, shugaban ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, Ya'u Muhammad Ɗanɗa, ya bayyana jin daɗinsa tare da yabawa waɗanda suka shirya taron, inda ya jaddada muhimmancin da ilimi yake da shi a cikin al'umma. Shugaban haka ma ya jinjina wa irin ƙoƙarin da sarakunan gargajiya da hakimai suke bayarwa a yankin, inda ya buƙaci da su ƙara matsa ƙaimi domin ganin an samu nasara. Ya'u Ɗanɗa ya yaba wa irin gagarumar gudunmuwar da gwamnan jiha Ahmad Aliyu da jagoran jam'iyyar APC a jihar nan, Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko, suke bayarwa wurin ciyar da fannin ilimi a gaba da ma jiha baki ɗaya. Haka zalika ya tsokaci dangane da wasu nasarori da aka samu, musamman ɓangaren ilimi, tun daga lokacin da gwamnati mai ci ta soma aiki, waɗanda suka haɗa da shirin na mayar da yara makaranta da kuma gyaran wasu makarantu da dai sauransu. Haka zalika ya jaddada duƙufarsa wurin ba da dukkanin gudunmuwar da ake buƙata wurin ƙara ɗabbaƙar da fannin ilimi a yankin da ma jiha baki ɗaya.
Wannan ba ƙaramin tunani ba ne, ba ƙaramin alkhairi ba ne ga al'umma idan 'ya'yan suka samu ilimi na addinin Musulunci da na zamani. Ilimi na addinin Musulunci ilimi ne wanda ake rayuwa da shi duniya, ake rayuwa da shi lahira, sannan kuma akan samu rabo gare shi na duniya da na lahira. Shi kenan ilimi na zamani ilimi ne wanda ke kyautatar da rayuwar mutum game da yadda zai gudanar da rayuwa ta duniya, shina ma taimaka mai shi ma game da yadda zai gudanar da rayuwa ta lahira.
Tun daga farko a jawabinsa, mataimakin daraktan tsare-tsare a ma'aikatar ilimin bai ɗaya, Faruku Muhammad Dogon Daji, ya bayyana cewar an shirya taron ne da zummar neman haɗin kai da goyon bayan sarakuna da uwayen ƙasa domin bunƙasa fannin ilimi a yankin, la'akari da irin gudunmawar da suke bayarwa a cikin al'umma. Ya ƙara da cewar taron yana da manufar shawo kan matsalar yara waɗanda ba sa zuwa makaranta da kuma muhimmancin ilimi a yankin. Dogon Daji ya jaddada muhimmancin sanya kowa a sha'anin ilimi ba tare da la'akari da jinsi ko kuma tawaya ba. A jawabansu mabambanta, wakilin Sarkin Yaƙin Gagi da Uban ƙasar Tudun Wada da Barayar Zaki dukkaninsu sun jaddada duƙufarsu wurin ci gaba da bayar da goyon bayan da ake buƙata domin ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Domin gudunmawar da uwayen hakimai da uwayen ƙasa ke bayarwa domin sa yara makaranta da kuma zuwan da yara ke yi. Da yake na cikin gari ne, ilimi an san shi, an ga muhimmanci ne, an ga kuma gudunmawar da gwamnatin jihar Sokoto ke bayarwa kan harkar ilimin nan. Bisa ga wannan, ba mu da matsala.